Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo akan wata matsala da take yawan faruwa musamman ga wayoyinmu na Android. Wannan matsala kuma ita ce matsalar update. Sau da dama za ka ga wayarka takan yi ma wasu abubuwa, ko kuma idan ka je shiga wasu application ɗin da dama a cikin wayarka ta Android, za ka ga da zarar ka shiga cikin application ɗin sai ka ga ya komo da kai free. Da zarar ka shiga sai ka ga ya komo da kai free, ko kuma da zarar ka shiga an turo ma wani application ne kamar irin su WhatsApp ko Facebook ko Twitter ko Instagram ko TikTok da sauransu. Amma ka zo buɗewa, ka zo kana so ka yi login ka buɗe WhatsApp ɗin naka ko kuma TikTok ko Facebook ko wata dai kafa ta social media, amma kuma za ka ga ka shiga kana so ka buɗe ɗin ka yi login, amma sai ka ga gaba ɗaya ya ƙi yin login, ya ƙi wucewa, ya ƙi shiga. Kuma duk wannan matsala tana faruwa ne sakamakon rashin yin update. Matuƙar ba ka yi update ɗinsu ba, to babu yadda za a yi ka iya shiga ka buɗe su ko kuma ka buɗe wannan Telegram ko TikTok ko WhatsApp ko Facebook naka. Ta yadda za ka gane wayarka tana buƙatar update gaba ɗayanta ko kuma wasu application ne daga ciki suke buƙatar update shine sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon don ganin yadda za ka fahimci kuma ka gane cewar wayarka tana buƙatar update kuma yaya za ka yi mata update ɗin. Ko kuma a'a, ba wayar ce gaba ɗaya take buƙatar update ba, a'a, sai dai wasu application ne suke buƙatar update daga ciki, to kuma ta yaya za ka bi domin ka yi musu update ɗin. Don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, ga wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahumma rabbi, akwai hanyoyi guda biyu da za ka bi domin ka yi wa wayarka ta Android update. Hanya ta farko da za ka fahimci cewa wasu daga cikin application ɗinka suna buƙatar update shine za ka zo shiga cikin application ɗin ka ga da zarar ka shiga sai ka ga ya dawo da kai free, ma'ana ka ga ka fita. Alama ta biyu kuma da za ka iya gane cewa wasu daga cikin application ɗinka suna buƙatar update shine yayin da ka zo za ka yi login ɗinsu, ma'ana ka cire wannan ɗin application ɗin daga cikin wayarka sai ka yi download ɗinsa, ko kuma ma'ana sai aka turo ma ta Xender. To da zarar ka zo ka shiga za ka yi login, to za ka ga ya ƙi yin login, ma'ana kamar WhatsApp ko Facebook ko TikTok. Za ka ga ka zo kana son ka shiga ka yi login, ma'ana ka buɗe wannan TikTok ɗin naka ko kuma Facebook ɗin naka ko WhatsApp ɗin naka, amma ka ga ya ƙi. Ko kuma alama ta uku da za ka gane cewar wannan application ɗin naka ina son ka yi masa update shine zai iya barin ka ka shiga, amma kuma duk abin da za ka yi a ciki za ka ga ina ma delaying, baya yi maka sauri wajen yi, yana ɓata ma lokaci, yana yin jinkiri kafin ya shiga guri ko kuma kafin ka fita daga guri. To waɗannan kaɗan daga cikin alamomi kenan da za ka gane cewar wasu daga cikin application a wayarka suna buƙatar ka yi masu update. Hanya ta biyu kuma da za ka gane ita wayar taka kanta tana son a yi mata update gabaki ɗaya, za ka ga tana yawan ƙagewa. Wata sau tari za ka ga idan ka zo kana son ka shiga wasu gurare da dama ko kuma kana son ka yi wasu abubuwan da dama, za ka ga ba ta yi maka sauri, ko kuma nan da nan ka ga ta ƙage, ta fita ta komo, ta fita ta komo, ta fita ta komo. Haka za ka ga tana taima ƙarshe har sai ta baka haushi. Wata ma ka yi kamar za ka ɗauke ta ka buga ta da ƙasa, ta ƙi tsayawa gabaki ɗaya ka yi abin da kake so.
Ka ga yadda kake shiga, yadda kake so ka yi ko abin da kake so ka yi, ka ga ita wayar ba shi take yi ma ba. Abin za ka ga ta ɓata ma rai, abin ya baka haushi. Kuma ka ga ba ta yi ma sauri wajen yin wasu abubuwan da dama a ciki yayin da ka zo kana so ka yi amfani da ita. To hanyoyi guda biyu wanda za ka magance wannan matsala shine yadda za ka yi update ɗin. Hanya ta farko da za ka yi update shine za ka shiga cikin menu ɗinka, ka lalubo application ɗinka na Play Store, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Kana taɓa application ɗinka na Play Store, sai ka zo ka taɓa wajen searching. To wannan application ɗin da ka shiga ka ga ya nema delaying ko ya nema jinkiri wajen shiga, ko kuma ka shiga amma kuma baya ma saurin yin wasu abubuwa, ko kuma ya ƙi yin login. Kana so ka yi login a cikinsa amma kuma, ma'ana ka buɗe shi ka shiga cikinsa, amma ya ƙi yin login domin ka shiga ciki. Wani kuma ka ga kana so ka buɗe shi ne, kana da shi amma ka riga ka goge shi, an turo ma ta Xender, kana so ka buɗe amma ka ga ya ƙi wucewa ya buɗe maka. To duk wannan matsala ce ta update. To yayin da ka shigo cikin Play Store ɗinka kamar haka, shi wannan application ɗin da kaga ina baka wannan matsalar, domin ka gane cewar eh lallai update ɗin yake buƙata, shine sai ka rubuta sunan wannan application ɗin. Kamar a ce WhatsApp ne yake yi maka wannan matsalar, yake baka wannan matsalar, to sai ka rubuta sunan WhatsApp ɗin kamar haka. Gashi nan ma kafin ƙarasa ya bayyana, sai ka taɓa shi ka yi searching kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ɓangaren hannun damanka kusan daga sama, za ka ga gashi nan ya rubuta update. To kaga alamun yana buƙatar ka yi masa update kenan. Shi yasa za ka ga kana son ka yi login ko ka buɗe shi, ko kuma ka shiga ɗin ka yi login ka buɗe shi amma kuma baya yi ma wasu abubuwan ko ina ɓoye ma wasu abubuwa. To duk wannan matsala tana faruwa rashin yin wannan update ɗin. To da zarar ka zo ka gan shi a update ɗin nan, to sai ka taɓa shi. Shi update kamar ka sake yin download ɗin ne na application ɗin. Sabili kuwa da shi kamfanin na WhatsApp ko kuma kowanne application ne, wala Allah sun yi canje-canje na wasu abubuwa, ko sun ƙara wasu abubuwan, ko sun rage wasu abubuwan, ko kuma sun canza wasu abubuwan. Shi isa za ka ga sai dole ka dawo ka sake yin update ɗinsa, ma'ana ka sake yi download ɗinsa, domin wancan tsohon da kake da shi ya kamar ya yi expire kenan. Wa ma'ana sai ka dawo ka yi update ɗinsa ka sa kanan ka ci gaba da yin amfani da shi kamar yadda kake so kuma kake buƙata. To sai ka taɓa shi kamar haka, zai fara searching na yin downloading. Sai ka bar shi ya gama yin downloading. Yana gama yi maka download, za ka ga ya yi maka installing. To yana gama yi maka installing, za ka ga ya rubuta ma open ɗin a wajen da ka taɓa domin ka yi update ɗin nan. Za ka ga nan kuma ya rubuta ma, za ka ga ya ce ma open, ma'ana ka buɗe domin ka shiga. To insha Allahumma rabbi, kana buɗewa ka shiga, za ka ga wannan matsalar da yake baka na yin delaying, ko kuma kana so ka buɗe shi ya ƙi buɗuwa, ko kuma idan ka buɗe shi ɗin sai ya dawo da kai free. Insha Allahumma rabbi, za ka ga ya daina baka wannan matsalar. Saboda dama yana yi maka wannan matsalar ne ko yana baka wannan matsalar ne saboda matsalar rashin yi masa update ɗin da baka yi ba. To alal misali a ce wani application ɗin ne, zan yi gwada mana application kamar guda biyu ko uku don mu tabbatar da cewa eh lallai haka ne. Kamar a ce Facebook ɗinka ne shi ma, sai ka shiga, in yana buƙatar update za ka gani, sai ka yi searching ɗin Facebook ɗin naka kamar haka. To kaga shi ma Facebook ɗina a nan yana buƙatar update. Don haka a yanzu idan da zan je in shiga cikin Facebook ɗina, zai buɗe mun, ba ba zai buɗe ba, amma kuma ba zan yi abubuwan da nake so da shi sosai ba. Abubuwan da nake so in ga na yi da shi ba zai yi mun 100% ba.
Saboda me? Yana buƙatar a yi update ɗinsa kuma ban yi ba. To don haka sai ka dawo ka shigo cikin Play Store ɗinka, ka searching ɗinsa, sai ka yi update ɗinsa, sannan sai ka fita. To insha Allahumma rabbi, idan duka application ɗin ne suke ma haka, to ɗaya bayan ɗaya idan ka bi kai masa update ɗin nan, to shi kenan, in Allah so ya yarda ka rabu da wannan matsalar. To yadda za ka gane kuma cewar ita wayar ce ga baki ɗayanta take buƙatar ka yi mata update shine, za ka ga wayar tana yawan ƙage maka, ko kuma ka ga tana yi maka hauka, yadda ka shiga ko kake so ka shiga ba nan za ta shigar da kai ba, ko kuma ka ga tana ma delaying ko tana ɓata ma lokaci kafin ta shiga wani guri ko wani application, ko kuma tana ɓata ma lokaci kafin ka yi wani abu da ita. Duk waɗannan yana ɗaya daga cikin alamomi da za ta iya nuna ma yayin idan tana buƙatar ka yi mata update. To ta yaya ita kuma wayar kanta ta Android za ka yi mata update? To da farko dai shi update, kafin ka yi wa wayarka update gabaki ɗaya, ana buƙatar wasu abubuwa guda uku. Akwai matakai guda uku, sharuɗa guda uku da ake so ka cika su tukuna. Sharaɗi na farko da ake so ka cika, ka tabbatar shi batirin wayarka ya wuce 50%. Domin idan yana da ƙasa da 50% ba lallai ne ta yi maka update ba. Domin da ka shiga ma za ka yi update ɗin, za ka ga sun ce ma "Plug your phone in charge", ka sanya wayarka a caji. Saboda me? Idan ta fara yi ma update ɗin ta katse ko ta mutu wayar taka, to wayarka za ta iya samun matsala. Don haka ana so ya kasance idan za ka yi mata update ya kasance cajin ka ya kai 50% ko sama da haka, amma ba dai ƙasa da haka ba. Idan ka fara a kan 50%, to insha Allahumma rabbi zai iya gama maka update ɗinka ba matsala. Amma dai kar ka fara shi ina ƙasa da 50%. Na farko, sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu na yi wa waya update gaba ɗaya shine ka tabbatar kana kuma da data da kana da data a layin naka, ka kunna data ka kuma ya kasance data taka, wayar taka kana da data, ma'ana layin naka kana da data a cikinsa. Kuma ita wannan data ana so ya kasance aƙalla mafi ƙaranci a ce kana da MB 200 ko sama da haka. Amma mafi ƙarancin in son samu ne a ce kana da MB kamar 500 ko 1 giga. To shine za ka yi ka gama update ɗinta gabaki ɗaya insha Allahumma rabbi ba tare da data ka ta ƙare ba, kuma update ɗin naka ya tsaya ko kuma ya ja ma lokaci kafin ka kammala ba. Don haka sharaɗi na biyu kenan, ka tabbatar kana da data a layinka isasshiya. Mafi ƙarancin a gaskiya in son samu ne, in shawara zan baka, ya kasance kana da data da ta kai 1 giga. Shine a sauƙaƙe kuma kai waye insha Allahumma rabbi. Sai sharaɗi na uku na yin update ɗin waya ga baki ɗayansa shine, yayin da ka zo ka fara ka shiga yin update, to yayin da ta fara ma update ɗin nan ba a so ka yanke ko ka kashe wayar ko kuma ka koma free har sai ta gama wannan update ɗin. Domin yanke ta ko ka komar da wayar ka free ko kuma wayar ta mutu kana cikin yi, to zai iya haifarwa da wayarka matsala. Shi yasa yayin da ka zo shiga ma za ka yi update ɗin, za ka ga su nema wannan gargaɗin. Za ka ga sun rubuto ma turanci su nema wannan gargaɗin. To yadda za ka shiga domin ka yi wa wayar taka update bayan ka fahimci tana buƙatar update ɗin, to shine sai ka shiga cikin menu ɗinka kamar haka, sai ka tafi ƙasa, sai ka lalubi application ɗinka na setting, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka tafi sai ka janyo ƙasa. Idan ka janyo ƙasa shi ma gashi nan za ka ga daga ƙarshen ƙasa an rubuta ma system da alamun haƙora. To sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba zaɓi na huɗun nan, layi na huɗu, za ka ga an rubuta system update. To sai ka taɓa wajen system update ɗin ka shiga kamar haka.
To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, za ka ga ga wasu zaɓuka nan guda biyu, akwai online update, akwai local update. To wannan na farkon ake so ka yi, shine online update. Shi yasa ake so dama ya kasance kana da data a wayarka, kuma datar da ta haura MB 200, domin shi update kamar download ne. In har ba ka da data, to gaskiya ba zai yiwu ba, kuma ba zai yi ba. Don haka local update shi kuma wannan gaskiya bai ma kamata ma a ce ka fara shi ba da wayarka in dai Android ce. Ya kamata ka yi amfani da online update. To sai ka taɓa online update ɗin ka shiga kamar haka. Kana shigowa cikinsa kamar haka, gashi nan zai rubuta ma "using data now", ma'ana za ka yi amfani da data. Yin wannan abu kan ma'ana za a yi amfani da datar ka. Sai ga nan suka ce "Download via mobile network may cause additional charges. Would you like to continue?" Download via mobile network. Yin download, shi yasa dama na ce shi update kamar download ne. Shine ga nan suka ce to download, yin downloading ta hanyar mobile network, ta hanyar network ɗin wayarka zai haddasa maka, ma'ana za a yi cajin ka na wata data ta musamman. Idan ka yarda, shine suka ce to gashi nan continue, sai ka taɓa continue kamar haka. To asali ba haka za a yi, yayin da ka taɓa continue ɗin nan ba za ta nuna ma nan gurin ba. Idan har wayarka tana buƙatar update ɗin, ba za ta nuna ma wannan ba. "Your system is up to date." Ka gani, ma'ana waya ta riga tana cikin update, ma'ana ba ta buƙatar update saboda na riga na yi mata shi, ba ta buƙatar sa a yanzu. Amma kai idan ya kasance tana buƙatar update ɗin, to ba za ka ga ta rubuta ma haka ba. Za ka ga ta rubuta ma wannan abun ne kamar haka. To tana rubuta ma wannan abun kamar haka, za ka ga gashi nan daga ƙarshen ƙasa akwai resuming, akwai kuma use mobile cellular ko kuma cellular. To sai ka taɓa resuming ɗin nan. Kana taɓa resuming ɗin nan, za ka ga ta nuna ma fuse. To nan take za ka ga ta fara yi ma, za ka ga gashi nan ta fara yi ma download. To da zarar ta fara yi ma download ɗin nan, za ka rabu da ita ta gama, ta gama. Tana gamawa za ka ga ta rubuta ma, tana gama yin download ɗin komai, ta gama yin update ɗin, daga ƙarshe bayan ta yi ta gama, ta mutu, ta kunna, ma'ana yayin da ta gama download ɗin, za ka ga ta rubuta ma "restart now", ma'ana ka yi resting ɗinta yanzu. To sai ka taɓa rest now. Shi wannan restore ɗin da za ka yi mata, resting ɗin da za ka yi mata, ba zai goge komai ba. Kuma ka sani shi update na waya ba zai cire ma komai da ka sani a cikin wayarka ba. Ba zai cire ma, ba zai goge ma hoto ba, ba zai goge ma bidiyo ba, ba zai kai duk wani abu da ka sani a cikin wayarka, ko hotuna ko bidiyo ko nambobi ko waƙoƙi ko wasu fayil fayil, kai duk wani abu da ka sani a cikin wayarka, muhimmi ne ko ba ma muhimmi ba ne ba, ba zai goge maka shi ba. Ba zai goge maka shi ba kuma ba zai fita ba. Don kar ka ji tsoron kana yi kai zaton ko dukkanin wasu abubuwa naka za su fita, musamman ma idan ka ga ta rubuta ma restore now, resting now. Idan ka ga ta rubuta wannan guri, to za ka ji tsoron taɓa yin resting ka, domin shi restore ko resting ka san cewar idan ka yi sa kamar ka share wani abu ne na komai na wayarka. To shi wannan resting ɗin ya sha bamban da restore da za ka shiga ka yi wa wayarka ta ɓangaren da ake yi mata restore ɗin. To ya sha bamban da wannan. Don haka kar ka ji tsoro ko shakkar wai wani abu naka zai fita ko zai goge daga cikin wayarka. Kurin sai ka taɓa wannan restore na resting now ɗin. Kana taɓa shi, nan take wayar taka za ta mutu kuma za ta kunna kanta. Tana kunna kanta, za ka ga ta ɗan fara wani searching na finishing update.
To tana gama wannan reading na finishing update, nan take za ka ga ta rubuta ma "Congratulations, your phone has been successfully update." Shi kenan, ka gama mata update. Kuma in Allah ya so da duk wannan matsalolin da take baka a baya na ƙagewa ko na rashin yin sauri ko na delaying ko na ɓata lokaci, ko kana son ka fita daga ka shiga wani guri ta ƙi shiguwa, ko kuma kana son ta yi maka wani abu ta ƙi, ta ƙage, ko kuma ta riƙa shigar da kai gurin da ba nan kake so ka shiga ba. To in Allah ya so yadda duk za ka ga wannan matsalar ta kau, ta fita, ta daina yi ma matuƙar kai mata wannan update ɗin. Don haka yana da kyau, wasu matsalolin da dama za ka ga na wayoyin mutane rashin yi mata update ne ɗin, za ka ga tana yi masu delay ko ɓata lokaci irin wannan da makamancinsa. To wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana, kuma nake so in nuna mana yadda za mu yi update ɗin nan na application ne ko na wayar ne gabaki ɗaya. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. To dan Allah kar ka manta ka daure ka danna mana, ka taɓa mana alama kan like ɗin nan. Sannan sai ka taɓa mana alamar subscribe ɗin nan. Sannan sai ka taɓa mana wannan alamar ƙararrawar da take nuna da take sanar da kai bidiyo, wani sabon bidiyon idan mun ɗora. Sannan kuma sai ka taɓa mana wannan alamar all ɗin. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.